Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kusan kullum ina jin labarin mutane suna ta ruguwa suna zuwa wajenka saboda su shiga wannan jam'iyyar. Shin dama ka yi sa ran hakan zai faru ne, ko kai ma dai kawai kana gani wani ikon Allah ne kana ta mamaki?
To, ai shi ilimi dama muhimmin abu shine a yi amfani da shi. Na farko dai mun gane jama'iyyar nan tun farko, PDP da APC, amful ta kama su. Sun shiga cikin matsala saboda da yawa shugabannin da suke jagoranci a gurin babu ƙaunar talaka a cikin tsarinsu. Ni na san wannan. Kuma a wannan harkar, in dai shugaba ba shi da san al'umma, to fa baya da za a yi abubuwa su tafi yadda ya kamata. Wannan shi yasa muka fito da wannan tsarin. Tsari ne wanda yake cewa PDP da APC, mun san ku, kun san mu, abin da kuke yi ba daidai ba ne. Duk mutumin da ya zaɓi ɗaya daga cikin wannan jam'iyyu guda biyu da muke magana, to ya ba da approval, in ji Bature, ya yarda da a ci gaba da wa'annan abubuwa da suke faruwa a ƙasa. Kuma ka sani mutanen da suke da wannan a zuciyarsu yau ƙalilan ne a Najeriya. Kowanne mutum yana sai zauna lafiya, kaga ba zaman lafiya. Haka tattalin arziki, in ka zaga nan ka ga mutane halin da suke ciki a Abuja nan ma, ba ana maka ma magana ka je Kano ko Bauchi ko waɗansu abubuwa. Yara ne ga sunan suna ta yawo da kayan haƙa, babu sabon gini, me za ka haƙa? Mutane suna ta yawo da turmi, ita ko sai kana da abin dakawa. Wasu mai jika garin rogo mai zai daka har zai sai wani turmi? Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke da takaici, wanda kuma ya kamata shugabannin nan su ji kunya. Ya kamata shugabannin nan, inda ma shugabanci ne irin na daraja, mutum ma ya ce ya bar aiki. Ani ina NDDC lokacin Jonathan, da na je na gaba abin da ake sai sata. Ai bari na resigning na yi, kuma na gaya wa duniya ga abin da ake a gurin. Jonathan ya ji haushi a lokacin. Na ce ya yi haƙuri, ba ni canjinsa. Na ce ba zan baka canji ba. Ya matsanta, na ɗauko lokacin Faruku ya yana ciyaman na party a Kano, na ce a sa shi. Amma watanni kaɗan shi Jonathan sai da ya rushe gurin, wanda babu gaskiya. Amma ka ga mana zaune lafiya. Sannan ake bincike na NNDC, an zo ana ta terere a majalisa. Ai ka ga da na san da sunana, ko ba a kira ni ba, raina zai ɓaci. Yau mun samu halin wani irin yanayi na shugabanni ba tausayi, kawai mutum kansa yake so, wataƙila da matarsa da iyayenta ko 'yan uwanta, shi kenan fa. To irin wannan mutane sun zo cikin wannan jama'iyya, gaskiya ba ma murna da zuwansu. Wanda muke so shine irin waɗannan da kake gani ɗin nan, wanda suke suna tausayin talakawa. Za a je a tsaya a yi aiki, kuma talakawan muna fatan za su san masoyansu, domin kullum su wa'ancan mutane ƙoƙari ke su tsiyata su ranar zaɓe su fito da kuɗi. Sai su fito da kuɗi, ka shekara baka riƙe 2,000 ba, shi kenan sai a baka ₦2,000, shi kenan sai ka tafi ka je ka zaɓi azzalumin da zai sake dawowa shekara da shekaru yana wahalar da kai. Irin wannan abubuwa muke son mu canza, kuma shi sa wannan jama'iyya aka fito da ita. Kuma alhamdulillahi da ta zo a wannan lokacin da kowa ya ji a jika. Ina jin da 2019 election muka zo, waɗansu gani suke za a iya gyara. Ina gyaran yake? Wacce jiha ce za ka je ka da mutane suna walwala? Sokoto da muka je jiya, muka dawo daga Sokoto, duk mai zuwa sayo kaya a Kano ba zai iya fita ba. Ita ko sai ka duk kasuwancin ka sai ka so za ka sayar, ko a'a sai ka samu mai zuwa ya saya. Wannan halin da muka samu kansu ne. Waɗansu guraren da sun gaya mana a Sokoto sai ka biya kuɗin haraji. Kaga gwamnatoci yanzu ba ɗaya bace muke da ita. Banda gwamnati ake karɓar haraji. Ba za ka je kai noma ba sai ka biya haraji. Ba za ka tafi a baka hanya ba sai ka je ka sai hanya. Kana so ka tafi kana tsoro. Jirgin ƙasa yanzu ka ga da shi kaɗai ne ma mutane suke shiga, yanzu ana can an kwantsame jirgi, mutanen mahayan suna daji, wasu an kashe su, wasu na asibiti. Mota ko dama ka tafi daga nan, ko ba ka taɓa yin addu'a ba a rayuwarka, ba yadda za ka tashi daga nan Abuja nan ka tafi ka je Kaduna ba ka tuno Allah ba. Saboda mutane ne suna nan suna yawo da manya-manyan bindigogi.
Sojan Najeriya suna da ƙarfin da za su je su ɗauke su. Ga Air Force. Amma yanzu suna nan suna cin karensu babu baka, roƙonsu ma muka ji ake yi, wai sai a kai musu kuɗi, sai a karɓo su sake sayan bindigogi, gobe su sake fitowa. Irin wannan hali da muka samu kanmu, muna kira ga dukkanin al'umma, musamman malamai, su ci gaba da addu'a. Allah ya kawo gyara, gyara mai amfani, talaka ya samu hutawa a gidansa, a kan hanya, a kasuwa, a yi walwala kamar inda muka sani a da.